Talauci ƙaruwa yake, musifun rayuwa ƙaruwa suke, hukumomi suna ƙara buɗe ƙofofin talauci, sannan kuma suna watsi da na haƙƙoƙin al'umma, ba sa kuma ji, ba sa kuma gani, ba sa kuma saurare. Saboda haka al'umma ta shiga wani irin hali. Duk mai imani zai tausaya ma wannan al'umma, wato ciwo kan ciwo, musifa kan musifa, bala'i kan bala'i, tsanani kan tsanani. Sai kuna wannan kuna kuka, sai a ƙara wancan, sai kuna wannan ba ku fita ba, sai a ƙaro wancan. Kuma suna zaune ana gaya musu ba sa ji, ana kiransu kuma ba sa waiwayawa, suna ji kuma ba sa magana. Sun zama summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Su kurame ne, su bebaye ne, bakinsu baya faɗan alheri, kunnuwansu baya jin alheri, sannan kuma idanuwansu baya ganin alheri. La yubsiruna wala ya'qilun, ba sa gani kuma ba sa hankalta. Abin da ya rage ma wannan al'umma abu ɗaya da muke ta faɗa shine ta koma wajen Allah. Idan ta ƙi, to ba za ta kasa gani ba. Kuma mu ne ba mu da hankali, da gangan ake wa mutane wannan al'amarin. Ba wanda bai sani ba, da gangan ake matsa mana, da gangan ake takura al'umma, da gangan ake kaita. Ko suna da manufa ɓoyayya na cewa ƙasar ta wargaje. Idan kuna son raba ƙasa, ba dole sai kun azamtar da mutane ba. Ku kira mutane akan tebur a raba ta, kowa ya kama gabansa. Ai Allah da sanin sai ajiye mutane. Amma ba za ka yi ta tanado abin da sai ka hargitsa al'umma sun tada bore a ƙasa, sannan ka kashe na kashewa, ka yi abin da kake son ka yi. Idan wannan manufar ce, Allah ya wargaza ka. Idan wannan manufar ita kake da ita, Allah ya tozarta ka yadda ka tozarta mutane. Idan wannan manufar kake da ita, Allah ya kaskantar da kai yadda ka kaskantar da mutane suna bin bola suna cin abinci. Allah ya kaskantar da kai. Idan dai wannan ita ce burinka, to Allah muna haɗa ka, kai ne rabbul arsh, kai ne rabbul a'la, kai ne qahiru fawqa ibadi. Ubangiji, ka tozarta su wallahi idan ba za su shirya ba. Eh, Allah Ubangiji, ka kwato mu talakawan ƙasa haƙƙinsu da zaluncin da ake musu. Abin ya kai iyaka, ba wani mutumin da baya kuka akan wannan al'amari, amma kuma kullum sai ƙarawa ake, kullum sai ƙarawa ake. Al'umma, ki ji tsoron Allah, ke kuma ki daina saɓo. Mutane su daina saɓon Allah, su koma wajen Allah. In ba haka ba, wallahi Allah ba zai karɓi mutane ba. Innama bagayukum ala anfusikum. Saboda haka za mu ga yadda annabi yake ta neman tsari da talauci, amma gashi talaucin kawo shi ake, sayo shi ake, gayyato shi ake, a zo a ɗora mu al'umma. Al'umma tana cikin wahala. Yanzu daga waɗan wannan abun na shekaran jiya, wata shinkafa ta ƙara 10,000, wata ta ƙara kaza. Ya ku ƴan kasuwa, Allah dai ya yi alkawari, wanda ya ji tausayin al'ummarsa shi ma zai ji tausayinsa. Mai yasa abin da ka saye shi ba a ƙara wannan abun ba, me yasa za ka ƙara? Ka bari mana ka sayar. Idan ka je sayowa wani ya ƙaru, ka zo ka ƙara. Amma daga jin abubuwa sai a yi ta ɗaga abubuwa, sai a yi ta ɗaga su. Allah yana kallon mutane. Na rantse da Allah, kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Idan shinkafa kake jin kake da ita, ita ce abincin mutane, ko masara, sai ka ɗanɗana musu azaba. Akwai wani kaya da kake buƙata, dole sai ka je wajen wani, zai ɗanɗana maka musifa kai ma. Haka rayuwar take. Innama bagayukum ala anfusikum. Zaluncin yayi yawa, wahalar ta kai inda ta kai, kuma ƙaruwa take ba ta yin baya. Godiya ta tabbata ga Allah mai tausayi, wanda da tausayinsa ne yake yaye tsanani. Muna roƙon kai Allah ka yaye wannan tsanani. Godiya ta tabbata ga Allah mai rahama mai tausayi, wanda da rangwaminsa ne da afuwarsa ni'imomi suke ci gaba da fa'idoji. Allah ka babu wannan fa'ida. Ubangiji, ka tausaya wa mutane, ka wasar da ni'imar ka ya Allah. Godiya ta tabbata ga Allah da kyakkyawan zaton da ake masa, dukkan zato suke tafiya a bisa kyakkyawan makoma. Allah ka ba mu kyakkyawar makoma. Godiya ta tabbata ga Allah wanda da dogara a gare shi ne yake tunkuɗe makircin masu makirci. Allah, muna roƙonka ya Allah, da dogaro a gare ka, ka.
Tunkuɗe makircin masu makirci, ka mayar da makircin su akan su, ya Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda da tsayuwa da umarninsa da hannuwa da haninsa ne zukata suke iya samun kyakkyawan matsayi. Allah, muna roƙonka Ubangiji ka sa mu cikin masu sadar da umarninka, masu hannuwa daga hannuwarka, ya Allah. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai kai, ya Allah, guda ɗaya. Ba muna roƙon, wato muna shaidawa Annabi Muhammad bawanka ne kuma manzanka ne, ma'abocin ayoyi da mu'ujizoji da abubuwa na mamaki. Allah ya aiko shi domin ya zamanto rahama ga talikai. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da kuma sahabbansa gaba ɗaya, waɗanda suke masu kyautatawa da kuma kyakkyawar wato manufa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina ma kaina wasiya tare da ku da jin tsoron Allah. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya dogara gare shi, zai azurta shi ta inda bai zato. Allah yana kaiwa matuƙa cikin al'amarinsa, kuma haƙiƙa Allah ya sanya ma kowane irin al'amari wato ikonsa. Ya ku bayin Allah, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya kasance da yawa yana faɗin wannan addu'ar, yana cewa: Ya Allah, ka bani lafiya a cikin jikina. Allah, ka bani lafiya a cikin kunnena. Allah, ka bani lafiya wato a cikin ganina. Ba wani abin bautawa da gaskiya sai kai, ya Allah. Ya Allah, ina neman tsari daga wajenka daga kafirci da talauci. Ya Allah, ina neman tsari daga wajenka, ka tsare ni daga azabar kabari. Babu wani abin da ake bauta ma da gaskiya sai kai, ya Allah. Annabi ya nemi tsari daga kafirci da talauci, saboda a nan Annabi ya ba mu tsakanin kafirci da talauci, domin idan shi talauci ya yaɗu ya bazu a cikin ƙasa, to sharri ya bayyana kenan a cikin ƙasa. Domin shi talauci ko matalauci idan ya kasa akan sayan abin da yake son ya saya, to zai koma ne zuwa ga aikata laifuffuka a bayan ƙasa, kuma zai koma ne zuwa ga aikata abin da yake na haram. Kuma a wannan lokacin ne idan ɗan adam ya koma ga aikata manyan laifuffuka, kuma ya koma ga aikata ayyukan haram, to a wannan lokacin ne kuma ananiya take bayyanuwa. Kowa zai riƙe abunsa, ba zai iya taimaka ma wani ba. Daga nan mushkila za ta bayyana a tsakanin al'umma. Sannan hali na baƙin rai da ƙuncin rayuwa da kuma tada hankali za su faru, suna bayyanuwa, suna ƙaruwa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari daga talauci da kuma kafirci, domin shi talauci kamar ɗan aika ne wato na kafirci. Idan mutum ya buƙatu zuwa ga buƙatuwa iyaka, to yakan ƙasƙantar da kansa ne, ya zamanto shi ba kowa ba, komin ƙimarsa kuwa idan ba shi da komai, to zai ƙasƙantu. Yayin da ya ƙasƙantu kuma zai sayar da addininsa. Yayin da ya sayar da addininsa, to ya mutu ma, an gama, an ƙare al'amarinsa, tunda bai da kuɗi, kuma bai da ƙima, kuma bai da addini, ya sayar da komai. Ko da ko ya kasance yana rayuwa a tsakanin mutane, ana kallonsa da ransa, amma kuma dai shi ba komai ba ne. Wala'alla waɗannan mutane abin da suke so su mayar da wannan al'umma kenan, ta dawo ta sayar da addininta, ta kaskanta, ta zamanto ba ta da kima, ba ta da komai, sai dai ta miƙa wuya, ta zamanto sami'ina wa ata'ana. Shi yasa manzon Allah yake cewa wani lokaci zai zo mutum zai wayi gari yana mumini, amma zai kai yamma yana kafiri, ko kuma ya kai yamma yana mumini, amma ya wayi gari yana kafiri. Ya sayar da addininsa saboda wata ɗan ƙimar duniya ‘yar kaɗan, saboda ƙuncin rayuwa da ya samu. Za a iya saye addininsa kuma a saye mutuncinsa, a saye ƙimarsa, ya kuma sayar da ita, ya zauna bai da addini, saboda an talauta shi, an ƙuntata shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto yana neman tsari daga kafirci da talauci. Ya ce domin shi talauci shine sababin ƙasƙantuwar ɗan adam a bayan ƙasa, da kuma karɓan ƙasƙanci daga wajen mai mulki ko kuma daga wajen wanda yake da shi. Wasila ce wacce take kai ɗan adam zuwa ga rauni da kuma ƙasƙantuwa da tozartuwa. Da yawa daga cikin mutane talauci ya mayar da su zuwa ga ƙasƙantar da rayukansu, bayan ku su masu ƙima ne a gaban masu shi. Da yawa daga cikin mutane sun tozartar da kansu, sun miƙa hannayensu zuwa ga wasu saboda talaucin dole da aka ɗora musu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari da kafirci da kuma talauci. Yace domin shi faƙiri Yana rayuwa abun jefarwa a tsakanin mutane kuma abun wulaƙantarwa a tsakanin halitta. In yayi magana ba a jin maganarsa. Idan ya nemi aure ba za a aurar masa ba, ba mai waiwayawa ya kalli al'amarinsa. Haka nan Allah yake cewa, don haka ku aurar ma waɗanda ba su da wato suke cikin talauci, ku aurar musu da ‘'ya'yanku. Idan sun kasance fakirai ne, Allah ya ce zan wadata su. Da yawa daga cikin mutane a yau suna kukan talauci da ƙuncin rayuwa. Babu shakka mushkila tana ta ƙaruwa, matsaloli suna ƙaruwa, arziki yana ƙara lalacewa. Waɗanda suka cire tallafi suka tallafa ma kansu, su kaɗai suke rayuwa cikin abin da suka ga dama, daga shi sai 'yan kanzaginsu. Sun bar talakawa suna rayuwa cikin ƙasƙanci da baƙin ciki da takaici da ƙuncin rayuwa da tsadar al'amuran rayuwa. Duk da haka ƙarawa suke ta yi kuma ba sa da tunanin komawa baya. Don haka tun talaka yana tunani a mafarki, abin ya dawo haƙiƙa. Tun yana kallonsa kamar maye ne, sai ya dawo ma baya iya fahimtar ina aka saka gaba a cikin wannan ƙasa ɗin, domin abin ya kai iyaka. Da yawa daga cikin gidaje da family, 'ya'ya da mata sun tozarta da halin wannan shugabanci, sun kuntata da halin irin wannan shugabancin da ake musu. Zukata sun zamanto har sun fara ɗebe ƙauna, kuma ko da yaushe suna cikin baƙin ciki, da baccinsu da idanuwansu biyu suna cikin damuwa. Yunwa ta gallabi al'umma, mutum da 'ya'ya ya rasa inda zai yi da su. Tafiya a bayan ƙasa ta kasa yiwuwa saboda tsadan man fetur. Ka je ka saro kaya ba ka da iko. Mutane sun kasa isuwa ga wasu abubuwa na larura a cikin rayuwa. Ba abin da yake karuwa a kansu sai tsanani da musifar bala'i da kuntacin rayuwa. Da yawa daga cikin mutane wanda bala'i ya saukar musu a irin wannan hali, da yawa musifa ta same su ko raɗaɗi irin wannan na rashin lafiya, baya samun abin da zai ishe shi, ballantana ya yi maganin rashin lafiyarsa a cikin asibitoci na gwamnati, ballantana kuma asibitoci masu zaman kansu. Don haka kowane ɗaya yana wanzuwa ne a cikinmu yana tafiya da rashin lafiyarsa don ba yadda ya iya. Ya zauna a tsakanin iyalansa, ya yi kuka a cikin gidansa, ya yi kuka, ya yi kuka, ya kai ƙara zuwa wajen Ubangiji, kuma ya yi makansa ta'aziyya, ya jajanta makansa. Amma gwamnatoci ba ruwansu da wanda halin da yake ciki. Wannan mushkila mushkila ce babba a irin wannan zamani, ta yadda za a samu wasu mutane 'yan ƙalilan sun kakkange tattalin arzikin ƙasa, suna rayuwa cikin wato almubazzaranci, suna zama a cikin gidajensu ba tare da damuwarsu ba, suna ci cin ma da har yake iya saka musu rashin lafiya. Wasu saboda ƙoshi da irin abin da suke ci, shi ya jawo musu ma rashin lafiya saboda ƙoshin da suke yi. A gefe guda talakan da ya zaɓe su sun bar shi cikin yunwa, ba shi da kima, ba shi da daraja, ko na magani baya samu. Hatta gadon su asibiti idan ka kwanta sai ka biya su, kai hatta katin ganin likitan su da suka saka sai ka biya katin. Babu wani abin da ake maka na wanda zai amfane ka. Wannan wace irin gwamnati ce? Kuma waɗanne irin masu mulki ne? Ai ko tsuntsuwa tana jin tausayin ƴan uwanta, ko dabba suna jin tausayin ƴan uwansu, amma ga ɗan adam mai kan ɗan adam ko mai hankalin dabbobi ko ma fiye da hankalin dabba, wadda take azabtar da mutane ba ta tausayi. Mushkilar mu a cikin mu da yawa ƴan kaɗan ne suka mallake komai, kuma ƴan kaɗan ne suke tasarrufi a cikin dukiyar al'umma. Sannan wasu mutane su ne mafiya rinjaye, ba sa iya mallakar komai, kuma ma ana kallon su kamar ba su canci komai ba, kuma wai dole sai sun ce sami'ina wa ata'ana a cikin irin wannan mulki da ake na zalunci. Mushkilar mu shine waɗanda suke mulkin mu sun je sun ɗauko tsarin tattalin arziki na ƙasashen waje, wanda yake sa mawadaci ya zamanto yana ci, yana ci, ya ƙoshi, ya fal har ya mutu, har ma ya zamanto ya haɗa ƙiba, ya yi mai, ya ƙoshi tatil. Sannan a gefe guda fakiri kuma yana mutuwa da baƙin ciki, talaka yana rayuwa da baƙin ciki, yana mutuwa da baƙin ciki saboda rinjayarsa da fin ƙarfinsa da aka yi da kuma ɗora masa talaucin ƙarfi da aka yi. Wannan tsari tsari ne ɓataccen tsari, tsarin da yake cika zuciyar fakirai da gaba da waɗanda suke shugabanci, ba zai kawo tausayi ba. Kuma tsari ne wanda yake tunkuɗa talaka zuwa ga ya tsaurin kai, ba zai yi biyayya ba. Kuma tsari ne wanda yake neman ya tada faura a cikin ƙasa, wadda ba a jin wani abu sai kaskanci da kaskantuwa waɗanda talakawa suke yi a cikin wannan rayuwa. Abu Zarri yana cewa mamaki ga mutumin da bai samu abinci ba a gidansa, ya ce me zai hana shi ya fito cikin mutane da takwabinsa a zare, in ya ga bai abinci ya kwata, in bai bashi bai kai masa sara. Abu Zarri yana cewa Ban yin mamaki da irin wannan hali. Wannan haka gwamnatoci suke son su saka al'umma da su da ubangidansu shugaban ƙasa, haka suke son su saka al'umma cikin wannan hali. Ba waɗanda suke jin daɗi a cikin ƙasar sai su, su kaɗai suke walawa. Yaya fakiri zai yi a gaban wannan mushkila ta tsadar kaya, wanda take ƙona gurin da ya kwanta, kuma take ƙona jikinsa, take ƙona masa zuciya, kuma take masa barazana? Yana kallon kamar lokacin ajalinsa yayi, ba shi da ikon tafiya a bayan ƙasa, ko ba shi da ikon da zai siya ma ɗansa ko matarsa ruwan wanka ma a cikin gida, ballantana a yi tsammanin shan madara ko cin abinci mai kyau ko wani abu mai kama da haka. Iyalansa sun fi ƙarfinsa. Waɗanne irin masu mulki ne haka? Yaya fakiri zai yi a gaban waɗanda bai samu makoma ba, bai da gidan kwanciya? Ɗaya daga cikinsu ba yi da ikon ya gini daga cikin talakawan ƙasa, ballantana a ce zai iya shafa ko zai iya sayan fegi ko wani abu mai kama da haka. Yana rayuwa ne a cikin gidajen mutane na haya, wanda idan sun ga dama su kore shi saboda bai biya ba, domin babu kuɗin. Ya koma gefe, ba abin da yake tunani sai tunaninsa ne yake ƙara ruɗar da shi. In ya shiga wancan tunanin, ya fita daga wancan kuma ya shiga wancan. Rayuwa haka ta dawo. Ya ku shugabanni, Allah yana kallon ku. Babu shakka, yaya talaka zai yi, fakiri zai yi a gaban waɗannan mutum da rasit ɗin ruwa ma ya ishe shi kuɗin, sannan kuma wutar lantarki da zai biya, ya zai iya biya? Sannan man fetur, ya za a yi ya iya abin nan? Waɗannan abubuwa da suka zo da gwamnatoci ko gwamnati ta saka su, ba su da tausayi, ko ba su san miskini ba, ko ba su san mai rauni ba, ba su san maraya ba, ba su san ma wani fakiri ba, su ba ruwansu. Siyasa ce ta talautar da al'umma a cikin Najeriya ake yin ta. Siyasa ce wacce take ta yunwatar da al'umma a cikin Najeriya ake yin ta. Siyasar yunwa, siyasar da karenka ya bi ka. In kana so kai ma sai dai ka zama kamar kare, ka rinka bin su yadda suke so, amma in ba haka ba za su maka ba. Siyasar zalunci da fin ƙarfi da danne al'umma, siyasa ce wanda Yahudawa suka tsara musu kuma suka ba su ita, kuma suka ɗauko ta suka ɗabbaƙa ta a cikin garuruwanmu. Suna aiki da irin waɗannan. Suna kwashe mana dukkan dukiyoyinmu, sa'annan a gefe guda suna yunwantar da mu, sannan a gefe guda suna wulaƙantar da mu, sannan suna ƙwace dukkan alhairanmu, sannan suna cinye dukiyoyinmu. Mamaki abin mamaki, ya za a yi ƙasa ta zamanto mawadaciya, talakawanta su ne suka fi kowa talauci a dukkan bayan ƙasa? Babu shakka waɗannan maƙiyanmu ne ƙwarai da gaske. Sun kwashe dukiyarmu, sun azabtar da mu, sannan kuma suna yanka mu, sannan kuma suna cewa dole sai mu bi su. Allah ya ba da labarin irin waɗannan mutane, ya ce abin da suke su ci riba, sannan kuma su cinye dukiyar mutane da zalunci. Allah ya ce na yi tanadin wuta ga dukkan waɗanda suka zamanto kafirai. Ya ku bayin Allah, yaƙar talauci abu ne wanda ya shafi gwamnati ta yaƙe shi, ta fito da hanyoyi na daban-daban. Mas'uliya ce wanda ya shafi daular gwamnati. Dole ne shugaba ana umurtansa da ya tsaya da adalci, ba maganar kudu ko arewa, ba maganar yamma ko gabas. Magana ce ta adalci a tsakanin al'umma da toshe ƙofofin buƙatun mutane domin su rayu cikin amana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa Allah ya umurce ku da ku mayar da amana zuwa ga masu ita, idan kuka yi hukunci, ku yi hukunci a tsakanin mutane da adalci. Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai girma da ayoyi da yawa waɗanda suke tsoratar da mu daga watsi da talaka da watsi da miskini da cinye dukiyar marayu. Ubangiji ya ja hankalin masu mulki daga waɗannan, yana cewa ku ba wa ma'abota haƙƙi haƙƙinsu da miskinai da ma'abota hanya, kada ku yi almubazzaranci. Almubazzaranci, almubazzaranci ya kai a saya wa mutum abin da ba zai amfani talakawa da biliyoyin nerori kawai don ya yawo a ruwa. Kifi ne kai ko kuma wane ne kai a ciki da za a yi ta yawo da irin waɗannan al'amari saboda zaluntar al'umma? Da 'yan majalisu da sauransu duka, ba wani wanda yake da hankalin da zai gano talakawa suna cikin wahala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi wata magana, zai tambayi wasu mutane ya ce, ni kukan me ya saka ku a cikin wutar saƙara ne? Za su ce, ai mun kasance ba ma ciyar da miskinai, mun kasance kuma ba ma sallah, mun kasance kutsawa muke kawai mu cuci duk wanda muka ga dama mu cutansa. Da dole ka sai kayi magana. Abin da ya zamanto wajibi akan mai hukunci ko akan gwamnati, dole ta zamanto ala ta gina ma al'umma wajen saukar da bala'in musifar da al'umma take ciki da tsananin rayuwa, sannan kuma ta karya ƙarfin wannan wato tsadar kaya. Abin da ya kamata kenan ta yi. Ko kuma dai ya zamanto idan ba ta yi haka ba, ta zamanto masu rusawa da hana bukatun masu bukatu. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Yana cewa, ya Allah, ina roƙonka, wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta ya tsananta mata, Allah tsananta masa. Kuma yana cewa, wanda duk ya jibinci al'amarin al'umma ta ya sauƙaƙa mata, Allah sauƙaƙa masa. Abin da ya zamanto wajibi akan gwamnati a cikin shari'ar Allah, bai kamata ta rinka cinye dukiyar mutane haka kawai akan abin da ba shi kenan ba. Kuma bai kamata ta zamanto kamar hasada take da dukiyoyin da Allah ya bawa mutane. Muhimmin al'amari mai girma da ya kamata hukuma ta tsaya a kansa shine ta tsayar da shari'ar Allah, kuma ta tsayar da adalci, kuma ta rinka bincike akan yaya mutane suke rayuwa domin ta taimaki mai rauni, ta taimaka ma wanda yake talaka, ta miƙa hannunta zuwa ga mabukaci domin ya riko da hannunta don fita daga cikin wahalar da yake ciki. Wannan abu ne wanda ya zama wajibi mai girma, kuma abu ne wanda ya zamanto abin tambaya, wanda a kansa ne Sayyidina Umar yake kuka. An tambaye shi ake cewa, me yasa kake kuka ya Umar? Yace, wallahi ina jin tsoro a ce alfadari yayi targaɗe a ƙasar Iraki, alhali ina cikin Madina ban gyara masa hanya ba da bukatunsa. Dabba ce fa, Allah bai ɗora masa wani wannan abun nan ba. Ya ku 'yan kasuwa, kuma ku sani cewa ba ku kaddara tausayin talaka kuma a cikin kasuwancinku, ba ku tausayawa, kuma ba ku kaddara yadda talakawa suke wahala. Babban burin ku shine samun kuɗi. Ba kwa kiyaye halayyar talaka, kuma ba kwa jin abin da talakan yake ji, ba kwa tausaya masa. Ku tuna ranar hisabi ku da kanku da kanku. Ku saka wannan abin a cikin idanuwanku. Ku tuna wasiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yayi a lokacin da ya zo bakin kasuwa, ya ɗaga murya da murya maɗaukakiya, ya kirayi 'yan kasuwa, ya ce, ya ku 'yan kasuwa. Kowa ya ɗaga kai ya kalli Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi ya ce musu, lalle 'yan kasuwa Allah zai tada su ranar tashin alkiyama fajirai, sai wanda ya ji tsoron Allah, ya yi sadaka, kuma ya yi gaskiya cikin kasuwancinsa, ya yi sauƙi. Ku ji tsoron Allah ya ku 'yan kasuwa. Kowane mai kuɗi da ɗan kasuwa ya ji tsoron Allah. Idan ya ji tsoron Allah, ya ji tausayin mutane, Allah zai masa tausayi. Ya yi rahama wa mutane, Allah zai rahamta masa. Ya sauƙaƙa wa mutane, Allah zai sauƙaƙa masa. Wadda duk ya gaskiya cikin saye da sayarwansa, to babu shakka zai samu lada mai girma. Kuma ya ishe ka girma da alfahari da daraja a ce ka samu aljanna da falalar Ubangiji da rahamarsa. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah muna roƙonka ya Allah, ka dirkakar da maƙiyanmu, maƙiyan addininka ya Allah. Ka taimake mu ya Allah a kansu ya Allah. Ka taimaki bayinka raunana ya Allah. Allah ya mai kiyayewa, ka kiyaye ƙasarmu, ka kiyaye mu ya Allah. Ka ba mu aminci ya Allah cikin wannan ƙasa. Ya mai girman daraja da karamci, Ubangiji muna roƙonka ka sanya gidajenmu su zamanto matattarar samun zaman lafiya da arziki da wadata. Ya Allah muna roƙonka Ubangiji, dukkan waɗanda suke nufin mu da mummunan al'amari, Ubangiji ya Allah, idan za su shirya ka shiryar da su, idan ba za su shirya ba ya Allah muna roƙonka kada ka ba su nasara ya Allah. Ya Allah ka taimake mu akan abokan gabanmu. Allah ka sanya mu sama da su ya Allah, ka taimake mu akan su ya Allah, ka sanya zukatanmu su zamanto ɗayantuwa wato wajen kalmomin mu ya Allah. Ka taimake mu ya Allah a cikin wannan rayuwa. Ya Allah talakawanka suna cikin wahala. Ubangiji kana da abin basu, ya Allah ka wadata su, ya Allah ka azurta su, ya Allah akwai wanda ba su samun abinci a wuni sau biyu ko sau uku. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka wadata su ya Allah, kai mai bayarwa ne kuma kana da shi ya Allah. Ya Allah ka ba su, ya Allah kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa a cikin mu. Ya Allah kada ka kama mu da abin da masu zunubai suke aikatawa. Ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.